Shi yasa wanda bai da aure kowa ya niyya ya aure. In ma guda gare ka, yi ƙoƙari kafin Buhari ya sauka cika biyu. Domin wanda ya bari sai Buhari ya sauka ya aure, ba mu yaba mishi. Namiji shi an wanda ya aure zamanin Buhari. An san ka kai namiji. Eh? Cikin tsada da wahala. To Allah ya kawo da ƙarshe wannan wahalar. Madalla. A gani, eh, an wahala ko? Da gaske an wahala? To ayi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Waɗanda na saka mu cikin wannan wahala, Allah ka izo musu tasu. Ba mu bari fa. Ba mu bari. Tunda da gangan sun kai. Babu kuskure, babu rashin sani, babu rashin iyawa. Da gangan is deliberate. Sannan in dai bancin mutuwar zuciya, ba wanda ya kamata ya ji yadda talakawan Najeriya daɗi kamar Buhari. Don me? Saboda irin halaccin, na ga wata yarinya tana cewa yanzu Buhari halaccin da 'yan Najeriya sun kai ma abin da za ka saka musu kenan, yarinya ƙarama. Haka yayi an cewa ana na annabi ɗaya an ka gari, to mi za a yi mata? Ƙarya ta faɗi. Ha? To bari in maimaita abin ta ce ni a zo bai ɗata. Ha? Abin ta faɗi ba ƙarya ba ne. To an ka bai ta yi mata mi? Ƙarya ta faɗi. Tsakaninku da Allah, duk Najeriya akwai ɗan siyasar da talaka na wa halacci irin Buhari? Ha! Duk wani ɗan siyasa da kuɗi ne ya raba muku, ya ba ku ₦1000 ka jiwa mai ƙuri'a, amma shi Buhari ba wai ya ba kuɗi ba, ku ne ya tura mai kuɗi. An ba shi kuɗi ko ba a ba shi ba? To yantun da dai ya ƙiba mutane, ya maida musu kuɗinsu. Kaga wani ya rubuta shi kuɗin da ya tura bai yafe ba, ya maida mutane kuɗinsu. Da mai shushayina, da mai turin baro, da mai garuwa, da guragu masu bara, duka nan yake yana Union Bank, First Bank, First Bank, akawun mai lamba kaza kaza kaza, Allah ya saka da alheri. An kai tura mai kuɗi. Ba sa hasara ba ce. Duk wanda ya tura mai kuɗi ya yi hasara. Ko da yake da kyakkyawan niyya an kai, Allah zai ba ku ladan niyya. Shi ko haƙƙi na can bisa kai ne. To shi ne ake faɗi, kuma in mutum ya faɗi sai a kama tara-tara da shi. Ko jiya an aiko mi wai za a kawo farmaki, ni cewa sun makara. Kawo Bello farmaki, to an kawo min farmaki an ce ma ni mace nake. Ban ce ban mutuwa, amma duk inda zan mutuwa zo haƙe da ya gawo wakin da za a yi wurin nan. Faya fo faya za a yi. Abinda a haka babu wanda adda safiya rayuwa ko? To masu tahowa mun haɗa musu, mun shirya. Muna nan muna jiran su. Jiya cikin dare wai an ka tura 'yan sanda nan, wai sun samu security da ba za a kawo fara. Yace ku ɓata do Allah ku taya ku. Bello ya ba aka shigar ma faɗa. Ku bari su taho, waɗanda za su taho wat. Tsoron su akai. Duk ba ta tawa ba sai yanzu. Sun makara, madalla, sun makara. Mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Yanzu ƙaddara Bello Yabo ya mutu yau. Faɗi wane gari ne in dai akwai masu jin Hausa inda babu Bello Yabo. Bello Yabo nawa akwai Najeriya yau? Ah! Nace mai 'yan sanda, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da addinin, shi ya zo mana da da'awan nan. Annabi ya bar duniya, da'awar ta tsaya. Sai ni Bello Yabo, Bello Yabo zero behind decimal point. In Bello Yabo ya mutu, in an kashe Bello Yabo, to bi zai canzawa? Shi yasa a bacin ku. Ai ba ni nisa an kaɓace ku ba, miyagun halayen ku da sa an kaɓace ku. Kun ci amanan mutane, kuma cin amana na da gangan. To gudun a kayan farmaki shi ka sa in ba faɗi. Ai gidan kowa ya san gidan Bello Yabo, kun buɗe yake. Kun baka taɓa ko ɗan hizba ba da gidan, daga ni sai ƴaƴana, in ka tuwa kashe mu duka in ka isa. Yan neman munafukan banza. Kaji kunyar duniya ce, kun riga kun yi ta. Kun ci amana tun ana rufa-rufa har 'yan Najeriya yanzu na nan kowa ya gano. To wai laifi na don me daga cewa an yi jifa shedan Katsina? To ƙarya ce, ba su yi jifa shedan ba. In ba shedan ba aka jiwa da duwatsu? In ba shedan ba wa mun kasa an ce a jihai da duwatsu in ba shedan ba?
Don haka jifa shedan wanda bai samu damar zuwa hajji ba, ga shedannu nan da kun ga ya koyi ta jifa. Abin da ce kenan. Kuma in kana kashe ni ban walwale ta. Oh. Kan kashe Bello Yabo, in ka kashe Bello Yabo zai yaba ma, ka kashe tsoho. Tai bai ɗaya ban ƙwarai ha kashe. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Ka gani. Shi yasa kwanaki na ga wani na buga ƙirji can Katsina, wani ɗan siyasa. Yana cewa suna da kuɗi, ya za a yi ba su haɗa zaɓe, suna da kuɗi. Yace billahi al'azim suna da kuɗi. Nace la ilaha illallah. Kana da kuɗi ka bari ubanka yayi bara? Kana da kuɗi ashe lokacin nan ka bari ubanka yayi bara da ba da nan ba akan ana samun kuɗi. Ina ka same su? Na mutane ne fa ya sata. Wai kuma ku da yawa sata ku zai kallon ku wai ya buga ƙirji wallahi yana da kuɗi, billahi al'azim suna da kuɗi. In ba Najeriya ba ina aka haka, ɓarawo ya zo ya kalli waɗanda yawa sata ya buga ƙirji. Ai Najeriya ɗaya aka wannan tambaɗa. Insha Allah sun gama faɗi, faɗi da ƙarfi sai sun faɗi. Kaji. To yanzu tunda ya dai ga abin da an kawa ubanai kuma can garin su, su te su gyara in suna iyawa. Mahaifa tai. To daɗa, da ba ya tafi. Ai shi Allah alhakimu ne ko? Ba kullum ina faɗi in maimaita in ce baka bugun yaro haka hana mishi kuka. In ka bugi yaro dole ka bashi ya kuka kuma. Don haka yanzu abin da 'yan Najeriya sun kace game da Buhari dole a yi hankuri. Sanda muna yabo ne nawa kun ka bamu? Sanda muna yabon Buhari, sai Buhari, sai Buhari, sai fiya fiya maganin ƙwari, ashe ba fiya fiya komi ba ne ya sallace. To yanzu wani ƙwari, wani ƙwaro ga ƙwari da cikin gida ne kewaye da shi. Dama ɓarayi ake nufin ga maganin ɓarayi ko? To ɓarawo nawa yayi magani shekarar ga 8 da yayi? Ɓarayin ƙaruwa ɗaya sun kai. Don satar da an kai zamani ne da ɗai tun kafa Najeriya ba taɓa irin ta ba. Kwanaki wani yaro ya ce su mama sun ci dukiyar talaka sun yi bulbul. An ce a kamo to ni na ce haka na a zo gani akan min. Ƙarya ce a ɗauko hotonta 2015 sadda sun ka ɗauko hotonta bana a gani in ba ta yi bulbul ba. Sana'an mi ta yi noman da mijinta yana ta ci ta zama ƙatan haka nan. Ha to ba kuɗin talakawa mi sun ka ci. Sun ci kuɗin talakawa sun yi ƙiba har shi ya ci kuɗin talakawa ya ƙiba don ko da ya hau nan kuma tune sun zurma. Ko ba zurma ba. Yau suna nan zurmi ko sun cike? Sun cike. Ha? Ana yi mana sata kuma a ce ba mu faɗi. To Allah ya shirya da mu. Haji. Don haka mai niyyar kawai Bello Harmaki ban ba shi hankuri ba. Kuma duk abin da na faɗi ba guda da ni janye ina nan bisa gare shi. Sai abin da zai ƙaruwa. Amma nan mu an ka ci kuma mun ce Allah shi isan muna. Ko babu komi dai na ba 'yan Najeriya na ƙali. Duk wanda an ka taɓa ya ce Allah shi isan min. Don haka ka ɓace ma Allah. To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi ina yake?